إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باقي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu muna ƙarfe 7 da minti 12 na yammacin Juma'a, 8 ga watan Shawwal na hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda yake daidai da 17 a 27 ga watan March, watan uku, 2026 miladiya. Muna da masjidu al-imami Qalun rahimahullahu ta'ala, wanda ke ƙarƙashin Markazul Muhajirina wal Ansari al-Islami, Zone 7, Gwamnan Layout, Dutse Alhaji, birnin tarayya Abuja. Wannan zama zama ne na musamman wanda lalura ta jawo a yi shi. Idan ba ku manta ba, al'ummar musulmi na faɗin tarayyar Najeriya da Afirka baki ɗaya da duniya baki ɗaya wanda suke jin wannan yare na Hausa, ‘yan waɗannan makonni muna tattaunawa akan abin da ya shahe mu, wato shine addinin musulunci, ni da abokin tattaunawa ta Fadilatu Dr. Muhammad Sani Sharif Umar Bichi, ɗaya daga cikin jagorori ko malamai da ke ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa Iqamatus Sunna reshen Jos, wadda babban malami Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir hafizahullahu yake jagoranta tare da mataimakinsa Fadilatu Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun hafizahullah. Wanda wannan tattaunawa ta samo asali akan cece-kuce da aka samu a cikin Ramadan na tahajjud, wanda ni na daina magana akan sha'anin tahajjud tsawon shekaru, saboda mun riga mun daɗe da ɗaukan matsayi akan sha'anin tahajjud sama da shekara 25 a dukkanin masallatanmu da muke gabatar da ibada a cikin watan Ramadan. To amma abin da ya faru shine sai gashi wannan shekara ta sake bullowa, musamman wanda suke cewa ai tahajjud bid'a ce. Gaskiya banda ni magana kwata-kwata akan sha'anin tahajjud ɗin, saboda mun riga mun gama wannan matsala, kuma duk wasu da suke bin musalla a masallatanmu inda duk suke, hakika ba su da matsala akan sha'anin batun tahajjud. Dan in karatattuka ne mun riga mun yi, in laccoci ne mun riga mun yi, in littattafai ne mun riga mun saka mun sauka, mun gama gamsuwa da yadda ya kamata mu tsaye da tahajjud ɗinmu ba tare da mun soki wani ɓangare ba ko mun bid'antar da wani ɓangare, tunda su ma wancan ɓangaren suna nasu wujhatun nazar. Kuma duk abin da aka ce yana da saɓani a wajen al'umman malamai, ko da ana da arrajihu ana da almarjuh, to ga ƙa'ida ta ahlus sunna, a manhajin ahlus sunna, babu inkari game da wannan. Saboda gaskiya bai niyyar magana akan sha'anin tahajjud ba, na dai ji ana ta fama a kai. Amma abin da ya ja hankalina shine babban malami Dr. Sani Sharif Bichi da ya zo, wata ta ɗan haɗa su da Sheikh Baffa Hotoro, ana tsakiyar bayanin tahajjud sai ya carab, sai ya ce, "Ai kai ne ka zo ka ce iyayen Annabi suna wuta." To wannan abun ya taɓa man zuciya ƙwarai da gaske, saboda ana magana tahajjud, ya kawo iyayen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Saboda Allah jama'a, ina alaƙa tsakanin tahajjud da maganar mahaifan manzon Allah? To gaskiya na kasa haƙuri, na fara bayanai akan wannan mas'ala, wanda Allah ya sani, kuma shugabanninmu na ƙungiyar Jama'atul Izalatul Biɗa Iqamatus Sunna, musamman Sheikh Abdullahi Balalau hafizahullahu, ya san lokacin da wannan rigingimu suka taso ta hanyar a littafin da Sheikh Falitu Dr. Jalo Jalingo ya rubuta hafizahullahu, da kuma irin yadda aka yi ta cece kuce a wani lokaci. Na sha kiransa ina mashi bayanin cewa don Allah maganan nan a ce Dr. Jalo Jalingo ya daina maganan don Allah, domin ni a gani na magana iyayen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba magana ba ce wadda ya kamata a dinga maimaita ta kullum. Idan mutum ya fahimci hadisai da suka zo game da maganar iyayen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ko guda ɗaya daga cikinsu, dama hadisai dai biyu ne, sauran hadisan duka sai dai ta ƙauya da ɗoro da suke hitowa. Dukkan hadisan gaba ɗaya babu ko ɗaya wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna murna, ko ɗaya babu, babu, babu ko ɗaya na farin ciki ga shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da hadisin da al-Imam Muslim ya rawaito daga Anas dan Malik, "Inna abi wa abaka finnari." Ai idan muka lura, wani mutum ne ya zo ya ce manzon Allah sallama ina babansa? Annabi ya ce baban shi yana wuta. Lokacin da ya juya sai Annabi ya ce, sai ya ga Annabi ya ga wannan ba Allah hankalinsa ya tashi ƙwarai da gaske. Sai Annabi ya kira shi ya ce, "Da babana da babanka duk suna wuta." Kaga idan ka kalli sigar abun duka, ba abu ne na farin ciki ba ga manzon Allah da su karan kansu sahabbai, da shi karan kansa wanda ya zama sanadiyar wurudul hadith, shi namijin wannan mutum da ya zo ya tambayi manzon Allah, wanda shine sababu wurudi al hadith. Duk abu ne na bakin ciki. Da kuma hadisin ainihin Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda, wanda shi ma cikin Sahihu Muslim, wanda manzo Allah sallallahu ya dawo wani yaƙi ko fatawa Makka min aw min qabili zalika, ya biyo ya ziyarci kabarin mahaifiyarsa. Bayan ya gama abin da yake, ya taso yana magana, kuka yana sharƙe shi, kuka na sharƙe shi. Sabai suka tambaye shi me ya faru, ya gaya masu ya nemi izini ga Allah tabaraka ta'ala ya ziyarci kabarin mahaifiyarsa, Allah ya mashi izini. Ya sake ya nemi izini ga Allah ya nema mata gafara Allah, Allah ya ƙi ba shi izini nema mata gafara Allah. Kuma nan ne aka saukar da ainihin aya suratu a Tauba, aya ta 113, kamar yadda malaman asbabun nuzuli suka faɗa da sauransu. To tunda matsalar nan ta bakin ciki ce, shi yasa a lokacin na shawarci Sheikh Abdullahi Bala Lau hafizahullahu cewa don Allah a daina maganan nan. Kuma shi in bai manta ba, lalle ya zai iya tuna cewa na ta kiran shi akan wannan matsala. To magana iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba magana ba ce wadda take da farin ciki ko kaɗan, magana ce ta bakin ciki, wanda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a wata ruwaya kuka yayi, kuma aka ce ran nan ba a taɓa ganin kukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba irin yadda aka ga kukansa lokacin da ya nemi ya nema ma mahaifiyar shi gafara, ba a ba shi dama ba. To dan Allah jama'a musulmi, abin da ke haka, ta ya za a yi a ce a ci gaba da tattaunawa a kansa? To sai carab falitar Dr. Bichi ya ce ai kaci ma, ya ce Baffa Hotoro, ai kaci ma kai ne kaje kace iyaye manzo Allah suna wuta. To irin wannan kalma, a duk lokacin da wani ɗan bid'a kamar irin su Masussuka ko kuma 'yan bidi'o'i na cikin waɗanda ba su kai musu suka ba, suka jefi Ahlus Sunna da wannan kalmar, raina yana ɓaci ƙwarai da gaske. Saboda shi in musu suka bai san hadisi ba, kuma bai yi imani da hadisi ba, to su dai 'yan ɗariƙu da muke tare da su na Tijjaniya da na Ƙadiriya, su sun san hadisin manzon Allah, kuma wasu su malaman hadisi ne, kuma sun san hadisan nan akwai su kuma ingantattu ne. Wasu farfesoshi ne, wasu daktoci ne, wasu manyan-manyan malaman hadisi ne na zaure, su 'yan ɗariƙon. To duk lokacin da sun ɗauko magana sun kaɗe wani Ahlus Sunna da ita cewa kun Ahlus Sunna masu kai iyayen Annabi wuta, to sai na ji kamar in sheƙe, kamar in ɗauke wuta, saboda takaicin me yasa mutumin da ya san maganan nan hadisai ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantatta zai je wani. To sai carab ga ɗan uwa Ahlus Sunna Dr. Bichi ya ɗauki irin wannan samfarin. To raina ya ɓaci gaskiya, na kasa haƙuri, yasa na yi magana. Ɗan uwa Dr. Bichi da ya ga ainihin magana ta, sai kuma ya sake harzuka sosai, ya maimaita maganganu har ya kai ga cewa wai ya kira ni muƙabala. Ni kuma abin da na ce shine, tunda na san su Dr. Bichi suna da biyayya ga shugabanninsu, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, suna da biyayya gare su, bari in kai ƙararsu a can. Sheikh Dr. Fadilatu Sheikh Yahaya Sani Yahaya Jingir da Fadilatu Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, na ce su wa Allah su kira mutanen nan su daina irin kalmomin 'yan bid'a. Domin in na ce kalmar ka ta yi daidai ɗan bid'a, ina nufin a wajen rashin gaskiya, ba wai kalmar ka harshen ka ya yi daidai ɗan bid'a ba a wajen gaskiya. Ai ko shaidan ya faɗi gaskiya yadda ake, amma ai magana ta gaskiya ce. Kaga hadisi ingantacce dan ɗan bid'a ya ƙaryata wannan hadisin, kai ma Ahlus Sunna da kai shekaru cikin kira akan tauhidi, aka zage ka, aka yi maka komi, kuma ka dawo kuma ka biye ɗan bid'a akan irin wannan kalmar ta ƙarya wadda ba daidai ba ce. To sai ga Dr. Bichi ya gayyace ni cewa a zo a yi muƙabala har da iyayen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Na karɓa mashi ga wani zango da muke tattauna, muna tafiya tsakanina da shi zango bai zango, yawwa, kuma a natsi muke, ba wani rigima a ciki ko tsakaninmu haka. Na ce na karɓa, amma dai ita muƙabala akan iyayen manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama, la summa alfula, ba zan yi ba, ba za a yi da ni ba, ba zan ba da shawarar wani ya yi ba. Amma har tun da maganganun nan sun zo sun zama a irin yadda suke, har an waye gari daga cikin jinsin Ahlus Sunna na ɗaukar wannan magana ta inganta a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama wanda aka rubuta a cikin alqurunul mufaddala, a cikin ummahatul kutub, Ahlus Sunna ya fara ɗaukowa ya jefi ƴan uwansu Ahlus Sunna da wannan magana, alhali magana ce tabbatar daga Annabi, amma an maishe ta laihi, an maishe ta kiyayya ga Annabi, an maishe ta cin zarafin Annabi. To ba zan iya bari ba, dole in yi magana. Saboda haka nace to zan yi magana ni a kasan kaina, in yi bayani, in yi sharhi a matsayata da kuma matsayar mu Ahlus Sunna wal Jama'a, bis alhamdulillahi, akan iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Dan haka a yanzu kafin in fara, zan sake aika sako har yanzu ga Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir hafizahullahu da Fadilatu Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun hafizahullahu: ku ji tsoron Allah, kuwa kuma Allah, kuma ku dubi Allah, kuma ku dubi amanar da Allah ya ɗora maku. Wannan mutane da suke ainihin ƙarƙashinku, musamman Sheikh Bichi da Sheikh Burhan da Sheikh Kantana, su sassauta ma sunna Annabi Muhammadu. Duk wani abun da al'ummar musulmi suke da saɓani a kansa kuma akwai dalili a sunnance, bai kamata a ce zai zama raddi da cin mutunci da fitina, har a waye gari a ɗauko abubuwan da suka saba manhajin Ahlus Sunna ana yawo da shi. Allah ya kiyaye mu. Na ɗaya kenan. Na biyu, ɗan uwana, abokin tattaunawa kuma masoyi, Saboda ahlus sunna ne. Na ji a cikin kasukan da ka abin nan ka yi zama biyu da ka yi akan wannan matsala, na saurare ta gaba ɗaya kuma a cikin natsuwa, kuma na fahimci gwargwadon abin da ka yi. Amma na fahimci kana kuka akan cewa ahlus sunna suna ce maku 'yan gargajiya, suna muku miyagun kalmomi. To Allah gata Malam Bichi, kai da sauran dukkan 'yan uwa ire-irenka masu irin wannan kalmomin ko kuma damuwa, kiran da nake maka shine ku kuka ja ma kanku irin wannan damuwar. Saboda ɗabi'a ta ɗan adam, Allah gata Malam Bichi, tana buƙatar ramuwa. Duk lokacin da ɗan adam aka yi mashi abin da ya ɓata mare, to min ɗabi'atihi yana so ya rama. Yanzu idan muka lura, lokacin da muka fara tattaunawa tsakanina da kai, kalmomin da ka yi muna, har akwai lokacin da ce na yi fushi da kuka ce da kace muna 'yan tawaye, kuma na san ba wasu ce ma 'yan tawaye ila 'yan izalar Jos ba, 'yan izalar Kaduna kuke ce ma 'yan tawaye. Na ce ni ɗan izalar Kaduna ne, kuke ce muna 'yan tawaye. Na ce ban ji daɗi ba wannan magana, ban ji daɗinta ba, ka ce muna 'yan tawaye. Wannan maganar na yi tsammanin har mu gama tattaunawa da kai ko har ka gama wa'azi a rayuwarka ba za ka sake cewa 'yan tawaye ba. Saboda ni yanzu gani ina cikin jinsin 'yan izalar Kaduna misali, na koka cewa ba na son a ce mana 'yan tawaye. Kaga kenan ashe ni a gare ni ina da kyakkyawar fahimta tsakanina da ku da kuma sauran ita ƙungiyar mu ta izala gaba ɗaya. Kenan wannan mafahumin shi yana nuna ni a gare ni da izalar Jos da izalar Kaduna duk ɗaya ne, duk izala ce, ƙungiya ce mai kira zuwa ga tauhidi, mai kira zuwa ga sunna. Sai dai kuma kurakuri, tunda ba annabawan Allah ba ne, ba manzannai ba ne, ba manzanni ba ne, za a iya samu. Kaga bai kamata ka sake cewa 'yan tawaye ba, kuma ina cikin jirbibi ni ma in shiga. Kaga yanzu Allah gata malam, a nan gulma ce kai, gulma ce, gulma ce kai. Me gulma? Zikruka akhaka lima yakrahu, zikruka akhaka lima yakrahu, ambaton dan uwanka da abun da bai so. Haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce gulma, gulma kenan. Idan ku haka ambaci dan uwanka da abun da bai yi ba, kaga wannan shi ake kira albuhtan. Kaga wannan gulma ce, tunda na ce ba na so, to me yasa zaka sake maimaita yan tawaye? Wa muka wa tawaye? Ka kawo bayanin kissa wacewa izala, ni ina ruwana da wacewar izala? Ban da hannu a cikin rugujewar izala, ban ko hannu na kusa ko na nesa ban da shi. Amma dai muna nan muna da'awa a ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izala da Iqamatus Sunna, muna da'awa. Abin da yake daidai muna bi, abin da ba daidai ba mu bi. Muna nan ƙarƙashin izala muna da'awa, abin da yake daidai za mu bi, abin duk ba daidai a ciki ba za mu bi ba. To saboda me za ka ce mu ɗan tawaye? To kaga abu na biyu kenan wanda nake son in kira. Abu na ɗaya abin da nake son in kira gare ka, Allah gata malam, ina son Allah gata malam, tattaunawa nan da muke da kai, al'umma da yawa sun kira ni, adadi mai yawa. Saboda abin da yasa na sa lamba waya ta dace ka kira ni mu haddade abubuwan da za mu tattaunawa da kai a wajen muƙabala, amma ba iyayen manzon Allah ba. Mu haddade ni da kai, mu iyakance da mi da mi za mu akan abin da ya shahi tahajjud. In mun gama tahajjud mu je akan abu kaza. In mun gama wannan, duk abin da kake so za mu tattauna. Mu duk abin da muke gani babu kamar da kan rubuto cewa duk abin da nake gani a ƙungiyar izala lallai in zo mu tattauna. Na yadda a haka za mu tattauna da kai mubasharatan, amma banda abin da ya shahi me, banda abin da ya shahi iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga ina son in ja hankalinka, Allah gata malam, ka yarda kamar ni yadda na yarda cewa mu ɗin nan mu biyu wakilan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam a bisa bayan ƙasa. Akwai amana a kanmu wadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar muna na balligu anni walau aya, mu isar da abin da manzon Allah ya isar zuwa ga al'umma, ko da aya guda ce Allah ya samu ka fahimta. Kenan ashe mu ni ɗin nan a madadin manzon Allah nake jawabin nan zuwa ga al'ummar musulmi. Kai ma a madadin manzon Allah Kake jawabin nan a zuwa al'umman musulmi. Kuma a madadin manzon Allah, shi annabi yana isar da saƙon wane? Yana isar da saƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ne. Kaga ashe da ni da kai duka Allah yana kallon abin da muke wa al'ummarsa. Idan ni da kai muka kuskura muka jawo mu al'umma annabi Muhammadu ɓata, to mu da Allah, Allah ba zai bar mu ba. In ni kaɗai ne na yi ƙoƙarin ƙirƙiro ma al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da zai ɓatar da ita bayan ya ba mu wannan amana ta ilimi, ni ne tsakanina da Allah. In kai ne ka ƙirƙiro ma abin da al'umma za ta halaka da shi a matsayinka na wanda Allah ya ba daraja, ya ba baiwa ta ilimi, ya rage kai tsakaninka da Allah. Don haka Allah ga ta malam, ka je ka koma gida don Allah, bayan ka yi alwala, ka yi nafilfilinka da kake yi irin naku na manyan waliyan Kano, to don Allah, Allah ga ta malam, ka ainihin roƙi Allah ya kyautata bakinka, ya kyautata harshenka, ya kyautata zuciyarka. Ni ma ka sa da cikin wannan addu'a, ni ma zan maka irin wannan addu'a. Wato ina son ne ka zauna, shin ai maganar da kake a cikin masallaci a gaban al'umma da kake yaɗawa, shin don Allah kake yi kuma don shirya al'umma? Ba ka da wata manufa ta cutar da wani ko zubar da mutuncin wani ko kuma cimma wata manufa ta duniya ko ɗaukaka ko shuhura, ba ka da shi? Ni ma kai ma addu'a kuma kai ma nasiha in yi haka dan ka ƙarfafe ni. Domin idan ni da kai ba wannan bace manufanmu, za mu gama hayaniyarmu babu tasiri. Wannan shine abu na, ina ganin na biyu kenan ko in ma na mace lissafi dai zan ci gaba. Abu na gaba shine, Allah ga ta malam, da nake so ka lura da shi. In kai za ka iya ɗabbaƙa, walillahi alhamdu. Idan kuma ba za ka iya ɗabbaƙawa ba, to ban kallafa maka ba, domin la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Idan mutum ya saba da abu, kafin ka ce ka cire shi daga wannan sabon zai yi wahala. Ni dai in Allah ya so, duk wata magana za mu yi da kai har da muka gama gaba ɗaya maganganun nan namu, insha Allahu ta'ala ba za ka taɓa jin wata mummunar magana ba daga bakina zuwa ga ƙungiyar Izala ɓangaren Jos. Ba za ka ji wata mummunar magana ba daga shugabanninmu na sama wanda suka sha wahala suka kafa wannan ƙungiya, suka yi wa'azi cikin wahala. Ba za ka taɓa jin wata mummunar magana ba gare ka kai aƙalla, saboda a kana da 'ya'ya, kana da mata, 'ya'ya ka ce sun ma wuce 30, Allah ya musu albarka. Kana da ainihin almajirai, wa'innan almajiran da suke ainihin tare da kai, in Allah ya yarda ba za su ji wata mummunan magana da za ta hito ga baki na ba zuwa gare ka. In har an ji, to kuskure ne, kuma ina neman Allah ya gafarta muna. Kai ma da za ka iya, da ka ci gaba da irin wannan a sauran ma wa'azzukan da za ka yi da sauran al'umma da sauran raddodan da za ka wa mutane, domin manufar kowace magana shine ta amfanar. Idan ko magana za ta hito ta addini ba ta amfanar ba, to ƙara ma ka a yi ta. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shine: man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyaskut. Ko mutum ya faɗi alheri ko ya shiru. Wannan shine abin da ke son in ja hankalin malam akan tattaunawa da muke yi, saboda a cikin tattaunawarka na fahimci kamar so kake ka fusata ne. Ka ce muna yan tawaye, ka zo ka ce ƙarya muke, mun ce iyayen annabi sai sun shiga wuta, mun ce an yi ittifaki, an yi kaza, an yi kaza. Ka faɗa, ka ce ƙarya, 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 ka faɗi muna ƙarya. Ya yi shurin masaƙi, Allah ga ta malam, ya yi shurin masaƙi. Ka ce ƙarya muke yi, ka ce da miyagun bakunan mu mun ce iyayen manzon Allah suna wuta da miyagun bakunan mu. To duk irin waɗannan kalmomin, idan ni bai yi tahammulin su ba, ni ma ina da bakin zan iya mayar maka da martani, zan iya mayar maka da martani. Kuma duk lokacin da ƴaƴanka ko almajiranka suka ji, ba su ji daɗi na ba, za su ga baƙi na, za su ji ba daɗi. Ka gani? Saboda haka ba buƙatar irin kalmomi ƙarya kake yi, waye da sauransu, abubuwan zai iya tunzura mutum ya kasa tahammuli, ya kasa haƙuri. To muna fatan Allah ya taimake mu. Abu na ƙarshe, akwai maganganun da tura maka. Sharaɗin yin muƙabala tsakanin da kai ta mubasharatan shine in samu takarda. Wato kafin in ci gaba da wannan, don Allah malam, ka sa Malam Sani, Muhammad Sani Samunaka, shine mai ɗaukar maka karatu, ka sa shi maganganun da za ka wa wanda za ka mayar da martani, dan ba za a ce mutum ba za a ce ba za a bayan ba da juna martani ba, ko alama ba za a ce ba. Amma duk wanda za ka mayar da martani akan wata magana da ya yi, to don Allah malam, ka samu natsuwa, ka zauna ka saurari maganar tashi sarai.
Idan ka saurara baka fahimta ba, ka sake maimaitawa har ka tabbatar da abin da ya faɗa. Sannan ka zo in za ka mai da martani, ka mai da martani kuma da hikima. Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Da'awa ce muke yi, wannan magana da muke, dan ka mai da martani ai da'awa ce, mai da martani ai da'awa ce, yana cikin jinsin da'awa, ba faɗa ba ne, ba hija'i ba ne irin na mutanen al'adabul arabi, ba hija'i ba ne, kawai da'awa ce. To Allah gata malam, sai ka saurare shi tsaf. Idan ka saurare shi ka maimaita, sai ka rubuta kalmomin in ba za ka iya haddacewa ba, sai ka karanta kalmomin: malam wane ko wane ya ce kaza kaza, dan haka zan mai mashi martani akan abu kaza. Kaga na faɗi kalmomi da yawa, duk ka faɗe su ba a yadda na faɗe su ba. Na farko cewa na yi ina son in ga takarda daga national headquarter. Takardar nan, ita takardar ɗin ƙwaya ɗaya daga national headquarter, wanda zai hannun taman ita, wanda na amince da shi a duk faɗin tarayyar Najeriya a ƙarƙashin ƙungiyar Izala ta Jos, na ɗaya shine Sheikh Yusuf saboda Rigacikun, saboda ya sani na san shi, ya bani wannan takarda. To na san wannan takarda ba ta boge ba ce. Idan ko bai da lokaci, to ina son takardar nan ta hito hannun Sheikh Ibrahim Duguri, shugaban Jama'atu Izalatul Biɗa Iqamatus Sunna ta birnin tarayya Abuja, saboda shi na san shi, ya san ni, ya san gidana farin sani. Yawwa, ko ɗan agaji ya aiko da takardar, na kira Sheikh Ibrahim Duguri na ce, Allah gata malam, takardar nan daga gare ku ce? Ce eh, daga gare mu ne. Na yarda cewa takarda janu ce, an baka izini, an baka izini, ni ma an bani izini da mu tattauna, mu yi muƙabala da kai akan kurakuran da muke gani a cikin ƙungiyar Izalar Jos. Na ce idan takardar bata hito daga Malam Duguri ba, to takardar tana iya zuwa ga Sheikh Umar Isa Yari, wanda shine ƙaramin shugaban majalisar malamai na Buwari Area Council a birnin tarayya Abuja. Shi ma abokina ne, ya san ni, na san shi farin sani, na san gidansu, ya san gidanmu. Duk waɗanda na amince musu, idan na ga takarda ta Izala daga national headquarter na a zauna a tattauna, to zan karɓa a matsayin takarda ce ta gari. Amma in ba wannan takarda, ka sani dokta, sai dai mu ta tattaunawa haka a social media, amma ban yadda kana wakiltar ita ƙungiyar Izala ba, domin ita ƙungiyar Izala ta Jos, cikinta na san akwai salafawa, akwai ahalus sunna na gidi waɗanda suke wato masu bin sunna ne, musamman a Maiduguri. Mafi yawan ainihin bare-bari salafawa ne. Ga su nan muna tare da su, duk salafawa ne. Ba na son in faɗi sunansu don tsoron kar a ce a to idan ga ko 'yan tawaye ne su ma. Wallahi da na gaya maka sunayen adadin manyan malamai masoya sunnan manzon Allah a cikin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta Jos. To kaga kenan ni ina son in san cewa kana magana da yawun ƙungiya ne, amma yanzu kana magana da yawunka ne a matsayinka na Dr. Bichi a masallacin Tal'ud fakat. Ni a gare ni gaskiya, tunda ban samu takarda ba, yanzu idan ka ce ai to in tambayi Sheikh Yusuf Sambo Rigacin, ko in kira shugaba na ƙasa, ko in kira waye cewa kai wa akai, ai da mun da ba na san ni kan kowa akai. Na san kai dan Izala ne na Jos, kuma kana jagorancin masallaci. Amma dole ne dan kana jagorancin masallaci ya zama ra'ayinka shine ra'ayin duk yan Izala Jos din? Ni yanzu magana da nake yi, dole ya zama ra'ayi ne duk yan Izala Kaduna? Mutum nawa ya kira ni ya ce don Allah in ma daina maganar nan? Ka gani, ra'ayi ne wanda nake gani cewa ya kamata, amma tun da ka ce kai abin da don na gani na Izala Jos, abin da ka rubuta kenan, da baka rubuto wannan magana ba, ma zan sa wannan sharaɗin ba. To wannan sharaɗi yana nan, insha Allah ta'ala, in ka cika shi za mu ci gaba da tattaunawa da yadda Allah subhanahu wa ta'ala. Amma akan abin da ba iyayen manzon Allah ba, akan magana iyayen manzon Allah, yau zan fara bayani akan matsayin iyayen manzon Allah mu a gare mu ahlus sunna wal jama'a. Abu na ƙarshe gaba ɗaya shine kira zuwa ga 'yan uwa musulmi na tarayyar Najeriya da duniya baki ɗaya masu jin harshen Hausa, da ma ƙila in za a fassara masu. Ku yi haƙuri, wanda kuka kikkira ni cewa don Allah in bar maganan nan, ku yi haƙuri. Maganan nan ba ni na sa kaina ita ba, Dr. Bichi shi ya tirsasa ni kanta.
Domin na ji ya yi magana, na yi magana, ya zo ya kira ni akan muƙabala. To ni ko na ga ba zan iya muƙabala ba, kuma na ga comment section a ɓangaren 'yan social media suna ta zagi, suna ta zage-zage. Wani wanda zai zage ka, idan da za ka haɗu da shi, ko an ce buɗe baki ya zage ka, ba zai iya ba. To yadda na fahimci lamarin, abin ya rikice. Abu wanda yake ƙwaya ɗaya an karkasa shi, an maishe shi wani abu daban. To sai na ga lallai dole sai na yi magana. Ku sani ya ku yan uwa musulmi da kuke ta cewa kar mu yi wannan magana, cewa babu faɗa tsakanina da Bichi kwata-kwata. Ni ba abokin faɗa na ba ne, ni ina nuhin in samu wata shiriya a wajensa. Ƙila in Allah ya taimake shi, ya samu wani daga ɓangare na, alhamdulillah, amma dai ni ina fatan in samu wata shiriya a wajensa, in samu wata lada daga ɓangarensa. Ni almajiri ne, ko ma ɗalibin ilimi ban kai ba cikakke. Don haka ku yi haƙuri mu karanta wannan abubuwa, mu karanta wannan haƙa'iƙu don al'umma su san su. Duk wata maslaha a duniya babu kamar maslaha addini. Akwai wanda suke cewa ga bandit nan, ba mu tsaya muka yi magana akan su ba, ga kaza nan, ga kaza nan, ga kaza nan, suka lissafa abubuwa na rayuwar duniya wanda wasu su ba su san mu ba, ba su san muna magana ba ko ba ma magana, amma sun yanke mana hukunci ta social media. To harka ta shahi addini, kuma ta shahi aƙida, kuma ta shahi hadisin Annabi Muhammadu, kuma a daidai wannan lokaci da muke ciki, da ainihin muke da masu inkarin sunna wurare daban-daban, al'umma daban-daban, waɗanda ake ma tallafa ma da kuɗi don inkarin sunna, da 'yan Kala Kato da sauran mutane masu inkarin sunna. A ce a bar irin wannan magana a yi shiru ba tare da an wa mutane bayani ba, wanda Allah ya fahimta ya fahimta, wanda Allah ya hukunta da ya fahimta ya fahimta, wanda kuma Allah bai hukunta ba, laisa alaika hudahum walakin Allah yahdi man yasha'u. Baka da damar shirye da wani, Allah yake shirye da wanda ya so. To akan wannan za ku yi haƙuri mu tattauna akan wannan matsala a natse. Na gaba shine kuma na kusan ƙarshe, na ce na ƙarshe ya sake dawowa kuma na ƙarshe kenan dai. Shine Allah gata Malam Bichi ka sani ina, Allah gata Malam Bichi ka sani ina shirye da duk wani abun da ya bayyana a gare ni na gaskiya, insha Allah ta'ala zan karɓa, saboda ba wani nake wa addini ba, Allah nake wa addini. Ba 'yan social media nake wa addini ba, ko 'yan comment section ko followers, ba ƙungiya nake wa addini ba, ni Allah nake wa addini. Don haka da zarar na ga gaskiya shikenan. Sannan abubuwan da muke da ittifaki da kai a cikin wasu abubuwa, kai yanzu baka ma san su ba, sai dai idan mun fara tattaunawa za ka fahimci ina ne muka ittifaki da kai, ina muka rabu. Tunda kai Ahlus sunna ne kuma da'awa kake akan sunna, dole wasu wurare ne muka samu bambanci tsakanina da kai. Ni ina wakiltar dai Ahlus sunna salafiyya, yawa kawai, domin mu 'yan Izala Kaduna kaf ɗinmu 'yan salafiya ne, yawa. Don haka akwai abubuwa inda muka yi ittifaki da kai, akwai inda ba mu ittifaki da kai ba. Amma wurin da muka yi ittifaki da kai, insha Allah ina sa ran za su yi fiya da yardar Allah. Don haka abubuwa da yawa insha Allah kila zan karɓa daga gare ka, wasu kuma kai in Allah ya baka muwafaka kila ka karɓa daga gare ni, in Allah subhanahu ta'ala ya muna rabo akan haka. Fatan mu shine Allah subhanahu ta'ala ya sa wannan tattaunawa ta mu ta zama sanadiyar canza ma raddi fuska. Dan shi raddi dole a yi shi, amma Allah ya ba mu iko ya sa ya canza fuska. Sai in ce wa billahi at-tawfiq wa bihi nasta'in. Dangane da abin da ya shahi iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, al'umma musulmi baki ɗaya, ba wai Dr. Sani Bichi ba, matsayinmu gare su shine matsayin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya so su, da yadda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karɓi hukuncin Allah. Kawai yadda Allah ya so iyayen manzon Allah su kasance, da yadda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karɓi hukuncin, to ni da dukkan sauran Ahlus sunna akan wannan muke. Bari maimaita, yadda Allah ya so bayansa, ai bayansa ne, kuma shi ya halicce su, kuma Allah ya fa'alu ma ya sha'u wa ya fa'alu ma yuridu. To yadda Allah ya so da su, Da yadda kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi hukuncin, mu a kan shi muke. Ba mu da komai game da abin da ya shahi haƙƙin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama illa at-taslimu, shine miƙa wuya 100%. A dagewar wanda zai dage ya ce iyayen manzon Allah suna wuta, ba dagewar shi ce zai sa a sa su wuta ba. Idan Allah tabaraka ta'ala ya kaddata ɗin yan aljanna ne, domin bayan shi ne. Yamhullahu ma yasha'u wa yuthabbitu, a wata qira'a wa yuthbitu, wa indahu ummul kitab. Idan yan aljanna ne, idan yan wuta ne, dagewar wanda ke cewa yan aljanna ne ba zai sa a dawo da su su zama yan aljanna ba, ba zai iya ba. Kina ashe mu iyakanmu kawai mu kalli na sosa, mu yi abin da aka umarce mu a kansu, shine alfahamuha thumma al-imanu biha faqat, akan abin da ya shahi an-nususul imaniya, an-nususul iman. Don waɗanda nasosa ne na imani, ba nasosa ba ne nawa zaka je kai aiki da su. Akwai nasosa waɗanda zaka zo kai haqquha al-fahamu wal imanu wa tadbiqu. Akwai annususu haqquha alfahamu wal imanu faqat. Dan shi abin ashiya'u ne imaniya itiqadiyya. Wannan sun shahi ashiya'u imaniya itiqadiyya. Annabi ya faɗa, mun yi imani, bas, ba mu ta cewa. Da haka wannan mu matsayin mu kenan a wajen iyayen Annabi Muhammadu. Ba mu da karambani, mu ahlus sunna wal jama'a, as-salafu salih, akan Allah da Annabi. La tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Ba za ku kada ku gabaci gaban Allah da manzo. Wa ma kana mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amra an takuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Wa ma ya'si Allah wa rasuluhu faqad dalla dalalan mubina. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an takuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Yan uwa musulmi, wannan shine wallahu wa rasuluhu ahqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Inma kana qaulul mu'mini idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Duk wa'innan nasosan suke nuna tsakanin mu da Allah da manzon Allah as-sam'u wal fahmu wa da'a wa tadbiqu in ya kasance abubuwa ne ta'abbudiyya, sannan wal imanu in ya kasance al'amura ne imaniya. Wannan shine matsayin muke nan ga iyalan manzon Allah sallallahu alaihi, mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Aikin mu shine gazgatawa kamar yadda Abubakar yake gazgata Annabi Muhammadu. Ya zo a cikin tafsirin Ibn Muqatil, Allah ya karɓi rayuwar shekara na da 150 hijira, a cikin juz'i na biyu littafinsa, shahi na 247, da littafin Tahdhibul Athari wa Tafsilu Thabit an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam min al akhbari na al-Imamu Abu Ja'far at-Tabari, wanda Allah ya karɓi rayuwarsa shekara ta 310, Allah ya ji kansa, shahi na juz'i na 1, shahi na 440 da 61, da Tafsirul Qur'an al-Karim na al-Imamu As-Sam'ani, Allah ya ji kansa, ya rasu shekara 489, juz'i na 3, shahi na 216, da Al-Kamil fi Tarikh na al-Imamu Ibn al-Athir, Allah ya ji kansa, ya rasu shekara 630, juz'i na 6, shahi na 654, da at-Tarikhul Mu'tabaru na al-Imamu Abul Yumni al-Ulaimi, Allah ya ji kansa, wanda ya rasu shekara 928, juz'i na 1, shahi na 100 daidai. Lafazin Da Ibn Jarir Tabari ne a cikin Tahzibul Asari ya ce lokacin da manzon Allah ya je yayi Isra'i da Mi'raji da ya dawo, falamma atahum, yayin da ya zo musu, bizalika, da wannan, qalu, su suka ce: ma kana Muhammadun liyantahiya hatta ya'tiya bi kadhibatin. Suka ce annabi bai hannu ba har sai ya zo da wata ƙarya can gabakin su, ta kharuju min aqdariha. Yace fa ato Abubakar, sai suka zo ma Abubakar, wa qalu, suka ce: hadha sahibuka yaqulu kaza wa kaza. Fa qala Abubakar, sai ya ce: awa qad qala dhalika? Qalu na'am. Fa qala: in kana qala dhalika faqad sadaqa. Wannan Abubakar kenan radiyallahu anhu. Awa qad qala dhalika? Qalu na'am. Fa qala: in kana qala dhalika faqad sadaqa. Bari maimaita. Awa qad qala dhalika? Qalu na'am. Faqal: in kana qala dhalika faqad sadaqa. Suka zo suka ce manzon Allah sallama dan uwanka abokinka ya ce ya je tun daga nan baitul, tun daga masallaci mai alhurma ya tashi takana cikin dare guda ya je Qudus, tahiya wata ɗaya ne. Daga jan ya hau sama har sama ta bakwai ya dawo, ya sake dawowa wata tahiya wata ɗaya. Kaji sai Abubakar ya ce shin ya faɗi hakan? Suka ce eh. Ya ce to in dai har ya faɗa to gaskiya ne. Wannan ita ce maganar mu a duk abin da ya shafi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mu ba su bin tafarkin sunna ta gaske. Yawwa. Awa qad qala dhalika? Qalu na'am. Faqala in kana qala dhalika faqad sadaqa. Shin ya faɗa? Kawai shi Abubakar abin da yake jira kawai, shin annabi ya faɗa? Suka ce eh ya faɗa. Ce to in dai ya faɗa gaskiya ne. Mu ma haka muke, abin da ya shahi iyayen manzon Allah da abin da ya shahi Allah da abin da ya shahi lahira da abin da ya shahi aljanna da abin da ya shahi kowane abu na ilimin gaibi, in dai manzon Allah ya faɗa to mu mun yarda kawai. Wannan shine matsayin mu. Allah gata malam Bici. Yanzu inda kaɗai muke shine, shin annabi ya ce babansa yana wuta? Ya ce mahaifiyarsa ya nemi a yi mata istighfari, bai mata istighfari, an hana mai istighfari, aka saukar da aya cewa annabi da mumune ba za su yi istighfari ba ga wanda an mushriki, bayan ya san cewa yan wuta ne, wanda kaga duka ba ɗaya wuta ta tabbata. Shin annabi ya faɗa? Eh, mun yadda kawai, mun yadda kawai. Magana kuma a ce wai wani musulmi mai cewa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, wai iyayen annabi sun dame shi, wai dole sai ya kai su wuta. Wanda ya faɗi wannan maganar, na rantsi da Allah, a lokacin shi ke faɗan wannan magana ya san shi ƙarya yake yi, ya san shi azzalumi ne, ya san shi cikakken munafiki ne mai bin son ransa. Amma ba san wani mutum a duniya musulmi wanda zai ji daɗin iyayen annabi na wuta ba, wallahi ba sani ba. Kai ka kaddata a ce ga wasu al'umma duk yan wuta ne, daɗi za ka ji? A cire iyayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a abin shi gefe, a ce ga wasu gungun kafirai yan wuta ne, dariya za ka ji daɗi? Ma ya fa'alu Allahu bi azabikum. Shi kanshi Allah ya ce mi zai yi da ya maku azaba in kun imani kun gode ma Allah. Saboda haka mu iyaka kawai shine ba za mu yi wa Allah karambani ba. Annabi ya faɗa mun yadda. Wa'annan mutane bayansa ne, in ya ga dama ya sa su aljanna, haka muka fi so mu. Idan kuma ya yi hukunci a kansu, wallahi ba wani wanda ya isa ya hana Allah hukunci ga bawansa. Kuma kada ka je gyaran doro ka kare waya, ya kai malam Bici, kada ka je gyaran doro ka kare waya.
Ina ganin ka gamu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana mai gazgata shi, amma ka yi kuskure, amma ya faɗa ka gazgata, amma ka yi kuskure, ya fi alheri ka haɗu da Annabi Muhammadu ya faɗa ka ƙaryata. Dan jinsin maƙaryata su ina kai ka san matsayin su in suka ƙaryata risalar manzon Allah, amma jinsin suka bi Annabi suka yi kuskure, ka san matsayin su a musulunci. Faƙalu, sai suka ce ba Annabi Abubakar, tusaddiquhu an qala zahaba ila Baitul Maqdis wa raja'a fi lailatin? Ka gazgata shi cewa ya tafi Baitul Maqdis ya dawo a cikin dare guda? Faqala Abubakar ya ce, naza Allahu uqulahum, Allah ya cire hankulansu. Usaddiquhu bi khabari sama, ni ina gargata annabin labarin sama. Wa sama'u ab'adu min Baitul Maqdis, ai sama ta hi nisa daga Baitul Maqdis. Wala usaddiquhu bi khabari Baitul Maqdis, a ce ina gargata shi cewa ya zo da labari daga sama, in gargata shi, ba zan gargata shi cewa ya zo da labari daga ainihin Baitul Maqdis ba. Akwai shi a cikin Alkamilu fi Tarikh na Ibn Asir, Allah ya ji kansa, yake cewa falamma raja ila Makka, yayin da Annabi ya dawo Makka daga tafiya Isra'i da Mi'raji, alima annan nasa la yusaddiqunahu, ya san cewa mutane ba za su gargata shi ba. Faqa'ada fil masjidi maghmuma, sai zauna a cikin masallaci yana cikin damuwa. Famarra bihi Abu Jahal, sai Abu Jahal ya zo wajensa. Faqala, sai ya fahimci manzala shi na cikin damuwa, ya ce mashi kal mustahzi, yana mai istihza'i, yana mashi istihza'i. Halitta fatta an lailata shay'an, a wannan dare ka dan samu wani fa'ida sabuwa a cikin harkar ka? Kala na, sai Annabi ce eh, usriya bi al-lailata ila Baitul Maqdis, yau an tafi da ni zuwa Baitul Maqdis. Thumma qala, sannan sai Abu Jahal ya ce, asbahata baina zaharanina, kuma sannan kuma ga kana a gaban mu yau. Fa qala na, sai Annabi ya ce eh. Fa khabu an yukhbira bi zalika anhu fa yajhadahu annabiyu, wai sai ji tsoron kada ya tashi je ya yi magana ya gaya ma al'umma Annabi ce a'a, ba a yi da shi saboda bai da shaidu. Fa qala, sai Abu Jahal ya ce, atukhbiru qaumaka bi zalik, za ka gaya mutanenka haka cewa ka je Baitul Maqdis yau ka dawo? Yace fa qala na, sai Annabi ya ce eh. Fa qala Abu Jahal, Abu Jahal ya ce, ya ma'ashara bani Ka'ab ibn Lu'ayy, halummu. Fa aqbalu, sai tashi kawai sai tara jama'a dan a samu shaida, yana ganin abin da Annabi ya zo da shi ba haka ba ne, za a kashe ma Annabi kasuwa. Fa haddathahum abun annabi sallallahu alaihi wa alihi, sai Annabi ya gaya masu. Famin baini musaddiqin, akwai wanda shike za ga ya gazgata al'umma taro, wa mukazzibin, akwai wanda ya karyata, wa musaffiqin, akwai wanda ya fara tabi, yana haka yana tabi, wa wadi'in yadahu ala ra'si, akwai wanda shi ya ɗauki hannu ya dora akai. Ya je daga nan ya je Baitul Maqdis ya dawo tahiyar wata 2 a cikin dare ɗaya. Wartadda nasu mimman kana amana bihi wa saddaqahu, mutane da yawa suka ridda sakamakon wannan. Wasu arijalun minal mushrikina, daga nan sai wasu mutane suka tayi daga cikin mushrikai ila Abi Bakarin, zuwa ga Abubakar, suka ce, inna sahibaka yaz'umu kaza wa kaza, abokinka yana cewa kaza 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 kaza, suna cewa da manzon Allah kenan. Fa qala, sai Abubakar ya ce, in kana qala dhalika faqad sadaqa, in dai har Annabi ya faɗi wannan magana to yayi gaskiya. Suka ce, za ka gaskata shi? Ya ce, inni la usaddiquhu bima huwa ab'adu min zalika, ni zan gazgata shi da abin da ya fi haka bakunta, zan gazgata shi abin da ya fi wannan. Usaddiquhu bi khabri sama'i fi gadawatin aw fi rawhatin, zan iya gazgata shi akan labarin sama da yake zuwa da shi na sahiya ko na yamma. Fa sumiya Abubakar da Siddiqa min yawmi idhin, daga ran aka ce ma Abubakar, Abubakar as-Siddiq, mai gaskiya mai gazgatawa. Saboda haka mu mabiya ne masu koyi da Abubakar Siddiq a wajen hukuncin Annabi Muhammadu. Duk abin da manzon Allah ya faɗa ba mu da zaɓi, ba mu da zaɓi. Kawai Annabi ya faɗa, eh, ya faɗa. Kaga yanzu abin da ya rage na yi shimfiɗa, abin da ya rage shine In Allah tabaraka ta'ala ya da zama na gaba, sai mu karanta hadisan da suka nuna wannan ƙadiyya, sannan mu faɗi matsayin malamai magabata, sannan mu faɗi matsayin sauran waɗanda suka zo suka saba musu daga baya, sannan mu faɗi natija, sannan mu faɗi namu matsayi akan wannan ƙadiyya. Amma mun riga mun faɗi matsayin mutum farko cewa mu ba mu da karambani a wurin Ubangiji akan bayinsa, ba mu da karambani a wajen Ubangiji akan bayinsa. Anan za mu tsayawa. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.